A ga kwamishina nan, Hajiya Sadiya. Wallahi ban kwana yake. Gashi nan. Ba ma yi. Da ma ya dago, da ma ya dago mu ce ba ma yi. Da ma ya dago mu ce ba ma yi. Ba waye ya daɗe bai zo ba.
Manira ake nunuwa. Ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi.
Ba ma yi. Bari ya ji, ai ya ƙi juyo.
Ba ma yi.
Ya ƙi juyo.
Ba ma yi. Ba ma yi. Ya ke yake, ya ke ne. Ya ke ne wallahi, ya ke ne. Ya ke ne, ya ke ne.
Ya gamsan zai nemi yafiya. Ƙarasa, ƙarasa. Kai, wancan karan da ya zo mutanen ba sun Ninka kaskai.
Ninninkawa. Kai, ku kula mana da dukiyar mu. Ku ba kula ba kai. Kai, bari ku kula da shagunan nan.
Allah, wancan zuwan mutanen da dukkan kai kake gani. Amma ina babu.
Ba ma yi wallahi.
Yadda aka yi ma Abba Kabir Yusuf kenan ihu a Kantin Kwari. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai aka yi ma Abba Kabir Yusuf wato ihu a Kantin Kwari, inda kuma kuka kalli yadda bidiyon ya wakana. Wannan dai ya biyo bayan yadda Abba Kabir Yusuf ya hito fara yin survey. Tuni dai ake ganin cewa an fara ɗora wannan wato bidiyoyi ne a kafafen sada zumunta da muhawara, inda ake cewa an yi ma Abba Kabir Yusuf ihu, inda ake cewa ba ma yi. Tuni dai ake ganin cewa dalilin da yasa aka yi ma Abba Kabir Yusuf wannan bai rasa nasaba da irin yadda ya ba da gudunmawa wajejen rushe wuraren 'yan kasuwa. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da yasa ake zargin Abba Kabir Yusuf da dalilin da yasa aka yi masa ihu ba ma yi, ba ma yi. To sai dai wasu na ganin cewa wannan ihu da aka yi ma Abba Kabir tamkar da kamar ƙarya ne, babu tabbaci. To amma sai dai gashi kuma aka kawo bidiyon domin a ga yadda abubuwan suka faru. Abba Kabir Yusuf wasu na kallon cewa ya hito ne ya fara survey domin ya yi bankwana da abin da ya shafi mulki. Tun dai wasu ke ganin cewa wannan dalilin ne ya sa Abba Kabir Yusuf ya fara hitowa. Domin kuwa wannan tamkar da bankwana ne wato Abba Kabir Yusuf ɗin ya hito yana gabatarwa. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu a koda yaushe.